To jama'a, ku zo na baku wani ilimi. So da dama zaka ji mutane suna cewa data MTN ta fi saurin karewa, data Airtel ta fi saurin karewa, ko kuma wani ya ce Glo ta fi kwari, sauran duk ba su da kwari, da wuri suke karewa. So ku zo in sanar da ku wani abu. Gudun internet speed, yawanci zaka ga da akwai kilobyte per second, akwai megabyte per second, akwai gigabyte per second. Kilobyte per second sai ya sakan 1000 sannan yake yin 1 megabyte. Megabyte 1000 shine yake yin gigabyte. So yanzu bari in baku misali, a ce muku wannan Airtel ne, wannan MTN ne. So MTN, Airtel ɗin nan yana gudun 250 megabyte kilobyte per second, wannan kuma yana gudun 1 megabyte per second, MTN ɗin kenan. So wannan da yake gudu 250 kilobyte per second, sai ya yi sakan 4000 sannan zaka ci 1 gig na data. Shi kuma wannan da yake gudu 1 megabyte per second, sai idan ya yi sakan 1000 zai ci maka 1 gig na data. To sai ka ji mai wannan Airtel ɗin yana cewa ai Airtel ya fi kwari. To ba haka bane. Rashin saurin internet ɗinka shine rashin saurin karewar datar ka. Idan kana so ka gane internet speed ɗinka, ka shiga fast.com, za ka ga datar ka a nawa take gudu, sannan zai nuna maka a nawa za ka iya cin 1 gig ko kuma a nawa za ka iya ƙin cin 1 gig. Internet na duniya da ya fi kowanne gudu shine NASA, yana gudu akan 91 gigabyte per second. Duk sakan ɗaya 91 gig na data yake ci. Ku daina faɗa wa mutane wannan data ta fi ƙwari ko kuma wannan ta fi ƙwari. Idan ka faɗa a wani gurin, za a yi maka dariya. Ina fatan za ku yi min sharing wannan bidiyon.